Yau ma dai kamar koyaushe na shigo gidan yayan nawa. Ina shigowa kuwa sai na samu ƙanwar matarsa tana shanya ta yi wanki. Ina zuwa ko ta ɗaga zani irin za ta fyashe ɗin nan yadda ake yi idan za a shanya, tana bugawa da ƙarfi kuwa. Zanin da ta ɗaura a ƙugunta shi ma ya kwance. Na ganta zigidir. Ba rigar nono ba, ɗan wando ba komai. Tana gani na ta yi sauri ta sunkuya ta saki wanda ta fece ɗin. Sai ta ɗauki wanda ta ya kwance ta sa. Tana juyowa ta ƙara gani, tana ganin na da kyau sai ta yi tsaki ta ce min, "Kai, amma wallahi ka ga ka ja min asara." Na ce, "Asarar me na ja miki?" Ta ce, "Ni na san kai ne ma zan jefar da wanda na wanke." Na ƙyalƙyale da dariya na ce, "To yanzu dai je ki ɗauke shi ki ɗauraye ki dawo ki shanya. Idan kuma wannan shine na ƙarshe, in kin gama sai ki zo nima in miki wanki." Ta ce, "Kamar ya kai mun wanki?" Na ce mata, "Kin gani?" Na kamo jelata. Na nuna mata na ce, "Wannan da shi zan miki wankin goga goga." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Wallahi ni yanzu gaba ɗaya ka fitan min a kai." Na ce, "Me yasa?" Ta ce, "To ai da na ganka na san duri kake son ci." Na yi dariya na ce mata, "Ba haka ba ne, kawai dai bana son a ce ko da wane lokaci ina zuwa gidan nan ne saboda kar anti da yayana su gane cewa cinki nake zuwa yi." Sai ta ce, "Shh, daina faɗa da ƙarfi." Na ce, "Mene?" Ta ce tana ciki bacci take, kar ka tashe ta. Na ce, "To ya za a yi?" Ta ce, "Taimaka min muyi wankin mana. In na gama wankin sai ka ci ni." Na ce, "A'a, kawai ki zo muyi shaf shaf tun da bacci take yi. Kafin ta gama, kafin ta tashi daga baccin ki zo in miki ko ruwa ɗaya ne." Bayan na matsa da ita na ce, "Ki zo in miki ko ruwa ɗaya ne. Kin ga idan na gama na miki yau har da wani kyauta na musamman na zo miki da shi. Idan na gama na baki sai ki zo ki ƙarasa wanki. Kin ga ta haka za ki samu damar da za ki gaya ma anti cewa kin gaji bacci za ki yi, kin ga sai ki huta gajiyancin da na miki." Ta yi shiru tana kallo na ta ce, "Kai wallahi in dai kana son abu ba wanda zai iya maka." Na ce, "Wallahi ba haka ba ne, gaskiya ne." Ta ce, "To na ji, je falon ka jira ni." Na ce, "To shi kenan." Na koma falon ƙofar gida kuwa. Bayan minti 2 ina jira burana har ta miƙe sai ga ta ta zo tikisif tikisif. Ina ganin ta na ji wani daɗi a raina. Na ja zip na fito da burana. Tana zuwa ta riƙe daidai kan kaciyan ta ce, "Ka ga wannan abun shi zai saka a masifa wata rana." Na yi dariya na ce, "A'a, ni dai yanzu kawai buɗe min shi in sa miki shi cikin inda za ki ji daɗi." Ta ce, "To shi kenan." Ta ce, "Amma ba tuɓewa zan yi ba, ka ga da wannan hijabin da ke jikina da wannan zanin dama ban sa wando ba." Na ce, "To yanzu ya kike so a yi tunda dai kin shigo?" Ta ce, "Goho zan maka." Na ce, "To shi kenan." Ta yi goho kuwa na dawo na kama buran nawa na saita daidai ƙofan durinta. Na soka ka ji cakas. Haka na dinga zira mata. Ina zira mata na riƙo ta, na kwanta a bayanta na riƙo nononta. Ina sokawa kamar yadda ɗan taure yake yi in zai yi barbara. Haka na dinga soka mata har sai da na kawo na kwanta a kanta. Tama ta riga ta kawo dama. Bayan na zaro buran nawa ne ta kwanta a hankali a hankali ta ce, "To ina abin da ka kawo min?" Na yi dariya na sa hannuna a aljihu na ce, "Zo ki gani." Tana zuwa ko na rungumo ta. Na fara sumbatar wuyanta ina ƙara mammatsa mata nono ta ce, "Ni ba ni abin da za ka bani mana in tafi." Na sa hannuna da na fitar daga hannun da na fitar da shi daga aljihu. Na miƙa mata ta je wasu 'yan canji ne a hannunta ta ce, "Me zan yi da wannan?" Na ce, "Kuɗi ne na kawo miki ki ɗan yi wasu buƙatu." Ta ce, "An gaya maka saboda kuɗinka nake baka duri? Kar ka sake min haka." Ta juya a fusace ta fita ta watsar da kuɗin. Haka na tsaya a cikin falon na rasa ina zan yi saboda ina ganin kamar na yi bajinta kawo mata wannan kuɗin da na yi, ashe ita ba haka take ba. Mu haɗu a kashi na gaba.